ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Hisnul Muslim min azkaril kitabi was sunna na fadilatu Sheikh Ali bin Sa'ad bin Wahaf al-Sa'id bin Ali bin Wahaf al-Qahtani rahmatullahi alayhi, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kuma muna karatun sati da ya gabata da yau duka ana ruwa, insha Allah. Mutirna bi fadlillahi wa rahmati. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ruwa wanda yake mai albarka. Yau da ikon Allah za mu tashi darasi na 8 a wannan littafi mai albarka insha Allah. Kuma ina fatan za mu ɗan ƙara gaggawa a cikin karatu. Don kamar yadda na faɗa, shekara 15 da suka wuce mun yi littafin, darasi 10 aka yi aka kammala. To yanzu kuma muna kusan darasi na 8, ina ga kuma muna da rata matuƙa da gaske zuwa ga ƙarshen littafin. To kula ga wannan zan ɗan ƙara ɗan gaggawa a cikin karatu ɗin, da fatan nutsuwarku za ta ƙaru. Amma zan yi ƙoƙari ya zama dukkan wani muhimmin bayani insha Allah ta'ala zan yi ƙoƙarin isar da shi, ko da ku a takaicen takaitawa ne. Abin da zan yi avoiding shine bayanin da ba su da alaka da littafin kai tsaye ko kuma tsawaitawa a cikin bayani din insha Allah ta'ala. Mafhum? Tayyib. Muna farawa da kuma addu'a ga 'yan uwanmu da ke ƙasar Nijar kan halin jarrabawa da suke ciki. Muna roƙon Allah ta'ala ya kawo musu ɗauki. Muna roƙonsa da sunayensa mafi girma na Alhayyu Alqayyum. Muna roƙonsa da siffofinsa na Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Muna roƙon Allah da addu'a da Annabi Yunus yayi, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Muna roƙon Allah ta'ala ya kai musu ɗauki, ya takaita fitina ɗin, kuma Allah ta'ala ya tabbatar da aminci a ƙasar, ya kuma tabbatar da yalwan arziki a ƙasar. A waɗanda suke da buƙatan tada hankali ko muna roƙon Allah ta'ala ya shirye su, idan ba masu shirya ba ne kuma Allah ta'ala ya takaita jarrabawa ɗin a kansu. Muna roƙon Allah ta'ala kuma ya takaita irin waɗannan jarrabawa a dukkan ƙasashen musulmai na duniya da kuma dukkan duniya inda ake kwatanta adalci. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Allah ta'ala ya kare mu, ya kare al'ummar mu, ya kuma kare garuruwan da muke rayuwa a ciki. Allah ta'ala ya tabbatar da zaman lafiya da aminci a Najeriya da Niger da Afirka da kuma duniya gaba ɗaya. Allah ya sa mu wanye lafiya. Za mu tashi darasi na 8 daidai kan ina za a tashi, Ustaz? Addu'a ta nawa?
Ko addu'a ta 36. Muna cikin babin du'a'ur ruku' ko kuma zikirin ruku', wato ambaton Allah da ake a cikin ruku'i. A wannan babi an kawo mana kaman zikiri ɗaiɗai guda biyar. Mun karanta guda huɗu a sati da ya gabata. Yau da ikon Allah za mu tashi akan zikiri. Mun karanta guda uku ko a sati da ya gabata. Yau da ikon Allah za mu tashi akan zikiri ko addu'a ta huɗu da ake a cikin ruku'i, wato ruku'i na sallah, wanda ya ƙunshi sallan farilla da kuma sallan nafila a kuma cikin kowace raka'a a ruku'inta. Kamar yadda na faɗa, in an ka addu'o'i da suka kai guda huɗu ko biyar, abin da ake buƙatar mu da shi shine yin at-tanawwu. At-tanawwu shine yin aiki da fuskoki daban-daban daga lokaci zuwa lokaci. A wannan raka'ar idan kayi aiki da wannan addu'a, misali a ruku'in raka'ar farko kayi subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. A raka'a ta biyu kana iya karanta subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ghfirli. A raka'a ta uku kana iya a ruku'i kace subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. Waɗannan shi ake nufi at-tanawwu, wato idan ibada ta inganta daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta fuskoki kala-kala, to ana buƙatar mu tabbaka, mu yi practicing waɗannan hanyoyi din daga lokaci zuwa lokaci. Shine at-tanawwu. Waf'al ibadatan idza tanawwa'at wujuhuha bi kulli naw'in qad waradat. Idan ibada ɗaya ta zo ta fuskoki da dama, to ana buƙatan mu yi practicing wannan fuskokin daga lokaci zuwa lokaci insha Allah. Mafhum? Tayyib, za mu tashi kan addu'a ta 36 a littafin, kuma ta huɗu a cikin wannan babi na du'a'ur ruku' ko kuma azkarur ruku' insha Allah. Ikra ya Ustaz.
اللهم لك ركعت وبك آمنت ولك أسلمت، خشع لك سمعي وبصري ومخي وعظمي وعصبي وما استقلت به قدمي. اللهم لك ركعت.
اللهم لك ركعت.
وبك آمنت ولك أسلمت.
وبك آمنت ولك أسلمت.
خشع لك سمعي وبصري.
خشع لك سمعي وبصري.
ومخي وعظمي وعصبي.
ومخي وعظمي وعصبي.
وما استقلت به قدمي.
وما استقلت به قدمي. اللهم لك ركعت وبك آمنت ولك أسلمت، خشع لك سمعي وبصري ومخي وأذمي وأصبي وما استقلت به قدمي. Wannan hadisi sahabi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu shi ya ruwaito hadisin. Iya cikin Sahihu Muslim, hadisi na 771 insha Allah ta'ala. A ruku'i manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu karanta Allahumma ya Allah, laka zuwa gare ka, raka'atu na yi ruku'i. Wannan ruku'i da na yi, ya Allah, zuwa gare ka na yi. Wannan iya tabbatar da ikhlasi a cikin sallah, cewa dukkan wata gaba ta sallah dan Allah ake yin ta. Wa bika amant, kuma zuwa gare ka ya Allah na yi imani. Zango na uku, walaka aslamt, zuwa gare ka ya Allah na miƙa wuyana, na musulunta kenan, shine na miƙa wuya. Khasha'a laka sam'i, kalman khasha'a shine al-inqiyadu wat-ta'a. Bi ma'ana khasha'a laka sam'i, ai na miƙa wuyana kuma na yi biyayya, ko kuma in ce jina ya miƙa wuya ya yi biyayya gare ka. Saboda sam'i din a nan shine fa'ili, shi ya aikata aikin. Jina ya miƙa wuya kuma ya yi biyayya gare ka ya Allah. Wa basari, haka ganina ya miƙa wuya ya yi biyayya gare ka. Wa mukhi, haka kuma me mukhi? Bargo, jazakallahu khairan. Bargo na mun karanta a baya ma.
Bargona ya miƙa wuya kuma yayi biyayya. Wa azmi, menene azmi? Kashi. Kashina ma ya miƙa wuya kuma yayi biyayya. Wa asabi, menene asabi? Jijiya. Haka jijiyata ta miƙa wuya ta yi biyayya. Wa mastaqallat bihi qadami, da dukkan wani abun da kafata ta ɗauka, shine dukkan jikina ma ya miƙa wuya yayi biyayya. Waɗanda aka kira kawai examples ne, misalai ne: jina da ganina da ɓargona da ƙashina da jijiyata. Sai kuma aka ce da dukkan abin da kafata ta ɗauka. Wannan shine a wurin malaman balaga da ake bayani da cewa me wannan kuma shine zikirul ammu ba'd al khas. Bayan an yi takhsisin waɗannan gabai, sai kuma aka kira dukkan jikin gaba ɗaya, amma an kira su daga farko saboda muhimmancin ji da gani. Ji da gani suna da matuƙar muhimmanci, sai aka fara da su. Mafhum? Tayyib. Zaka wannan na daga cikin bakin addu'o'i da mafiya yawan mutane ba su haddace bare su karanta a ruku'i. Ina mana wasiya don samun ladan wannan sunna, mu tabbatar da mun haddace wannan addu'a, ita ma muna karanta ta insha Allah. Allah ya sa mu wanye lafiya. Na'am, ikra addu'a ta 37 insha Allah.
سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. سبحان ذي الجبروت والملكوت.
سبحان ذي الجبروت والملكوت.
والكبرياء والعظمة.
والكبرياء والعظمة. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. Wannan hadisi asali riwaya ne na sahabi mai suna Auf bin Malik al-Ashja'i radiyallahu anhu. Hadisin iya cikin sunan na Imam Abu Dawud rahmatullahi alai, hadisi na 873, wanda Sheikh Muhammad Nasir a tahqiqin littafin ya ce hadisi ne da yake mai kyau. Ana karanta wannan addu'a a cikin ruku'i. Subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Zil jabarut, in an ce zil iya da alaka da kalmar sahib, wato sahibul jabarut. Sarki ya tabbata ga zil jabarut, ma'aboci jabarut, daga kalmar aljabur ne. Kalmar aljabur shine wajabtawa. Allah ta'ala ma'abocin tilastawa. Akwai al'amuran da ba sai muna so ba Allah yake so mu yi su. Idan yana so to dole mu yi. Daga cikinsu akwai rashin lafiya. Ba zaɓinka ba ne yin rashin lafiya kake yi, yana tabbatar da siffa ta Allah ce, hatta abin da baka so yakan iya jarraba ka da shi don ya gwada imaninka. Iya daga cikin tilastawansa, wata ran ya sa ka yi dariya, wata ran ka yi kuka, wata ran ka yi farin ciki, wata ran ka yi baƙin ciki, wata ran ka yi addu'a alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat dan al'amura sun ma daɗi. Wata ran ka ce alhamdulillahi alladhi alhamdulillah ala kulli halin dan abubuwa ba su maka daɗi ba. Kaga wannan shi ya tabbatar da shi aljabarut ne. Shi yasa akan siffata shi da kalmar tilastawa, iya kama da alqahhar. Alqahhar, mafhum? Tayyib. Wal malakut, malakut kuma an same shi daga kalman almulk ne, wato tsarki ya tabbata ga ma'aboci tilastawa da kuma dukkan mulki. Bi ma'ana duk mulkin duniya na Allah subhanahu wata'ala ne, babu wani mulki da ba na Allah ba, saboda siffar mulki siffa ce ta Allah subhanahu wata'ala. Mulki gaba ɗaya siffar Allah ne, ba ta ɗan adam ba. Sai dai kawai Allah yakan gutsira wani ɓangaren mulki ya ba wa wani dan ya ga yaya mutum zai a bayan ƙasa. Mafhum? Tayyib. Wal kibriya, kuma Allah ma'abocin kibriya, ya fi dacewa a ce kamalu zat, wato Allah yana da kammalallen zati. Ana fassara kibriya na Allah da cewa zatin Allah kammalalle ne. Saboda me? Saboda wal azama, al azama kuma sai ya ɗauki me? Siffa ta girma. Mafhum? Don haka Allah ta'ala al-kabir ne kuma menene? Al-azim ne subhanahu wata'ala, kuma al-malik ne subhanahu wata'ala. Kalban aljabarut, shin ya halatta a siffata Allah ko a kira sunan Allah aljabir ko bai halatta ba?
Shin yana halatta a kira Allah Aljabir, tunda an ce Zil Jabarut? Al-Malakut sunansa ne Al-Malik. Sannan Al-Kibriya sunansa ne me? Al-Kabir sunansa ne Al-Mutakabbir sunansa ne. Sannan kuma Al'azama, Allah ne Al'azim. Ya halatta a ce masa Aljabir ko bai halatta ba? Mai dalili? Aljabbar, siffa ta mubalaga ala wadani alfa'al. Ka san ya kawo hujja da kira jabbar tukuna, amma abu na biyu shine cewa siffa ne, ba dukkan siffa ce ta Allah kuma ake cire suna a ciki ba. Akwai aiki da aikin Allah ne, amma kuma ba a ishtikakin sunan a ciki. Yanzu wa yamkuruna, ba za ka ce Allah almakir ba, baya halatta, ba za ka cire sunansa a ciki ba. Yasa littafin Alqawaid Muthla fi Sifatillah wa Asma'ihi Husna na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alayhi ke da muhimmanci. Na ba ku assignment insha Allah, nan gaba kadan zan tambaye ku, na ba ku assignment akai. Mafhum? Tayyib, insha Allah. Sai babi na 18, du'a'ur raf'i min ar-ruku'. Addu'a da ake yi bayan an dago daga ruku'i. Kayi ruku'i a cikin sallah, kayi subhana rabbiyal azim adadin abin da ka karanta, sai ka miƙe a ruku'i. Miƙe wanda kai to ana karanta addu'o'i a cikin wannan miƙewa daga ruku'i insha Allah ta'ala. A wannan babi malam ya kawo mana kaman addu'o'i guda uku insha Allah. Mafhum? Tayyib, bismillah.
سمع الله لمن حمده. سمع الله لمن حمده.
Sami Allahu liman hamida. Sami Allahu liman hamida. Wannan hadisi ne da yake ingantacce, riwaya ne na Nana Aisha, kuma iya cikin Aljami as-Sahih na Imam al-Bukhari rahmatullahi alaihi, hadisi na 795. Lokacin da ka miƙo a ruku'i sai ka ce sami Allahu liman hamida idan kai kaɗai kake sallah. Idan kuma kana yi tare da liman, shi zai ce sami Allahu liman hamida, kai kuma sai ka ce me? Rabbana lakal hamd. Idan har liman ya ce sami Allahu liman hamida, a magana mafi inganci kai ba sai ka ce sami Allahu liman hamida ba in har liman ya fada. Amma shi liman da ya sami Allahu liman hamida ana so ya ce me? Rabbana lakal hamdu lokacin da aka dago a ruku'i. Nakan muku harji, sau nawa Allah ta'ala ya kira kalmar ruku'i a Qur'ani? Sau nawa? Sau huɗu. Kalmar ruku'i ko kuma kalmar da aka yi ishtikaƙinta daga ruku'i. Sau uku, sau huɗu. Haba ustaz, ai ya wuce haka. Ruku'i ya zo a Ƙur'ani sai ɗaiɗai sau 15. Ka rage 11. Wa zai iya bani na farko a cikinsu? Na farko yana cikin Baƙara. Wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u, ka samu ɗaya. Ma'ar raki'ina, ka samu biyu. Aya ta nawa kenan a Baƙara? Aya ta 43. Jazakallahu khairan. Na ƙarshe kuma ya zo a wani sura? A Suratul Mursalat. Wa idza qila, haka ne, shine na ƙarshe, babu wani bayan sa tabbas. Kai ƙoƙari, Allah ya maka albarka. Aya ta nawa? Aya ta 48, haka ne. Shi na farko gashi a Bakara aya ta 43, na ƙarshen Mursalat aya ta 48. Amma Bakara aya ta 43 sau biyu ne. To in ka bi tsakaninsu yanzu akwai 13, sai ku je ku nemo. Na ba ku akwai 12, na ba ku guda uku kenan ko? Sai a je a nemo insha Allah.
Wa idza qila lahum irka'u la, can biyu nan biyu ne ma. An samu guda huɗu, to saura muku 11. Insha Allah ta'ala. Na'am. Sami Allahu liman hamida. Allah ya ji ga wanda ya yabo ya gode masa. Allah ta'ala ya ba mu ikon yabo da godiya gare shi. Na'am. Addu'a ta 39, ikra.
ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. ربنا ولك الحمد.
ربنا ولك الحمد.
حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه.
حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Wannan hadisi riwaya ne na sahabi Rafi' ibn Rifa'a radiyallahu an, iya cikin Aljami as-Sahih na Imam al-Bukhari rahmatullahi alai, hadisi na 799, cewa fiyayyen halitta yana karanta wannan idan ya dago a ruku'i, shine Rabbana walakal hamd. Fuskoki huɗu ne duka sun tabbata. In ka dago kana iya cewa Rabbana walakal hamd, ko kuma Rabbana lakal hamdu, babu wawun din. Siffa biyu. Siffa na uku, Allahumma rabbana walakal hamdu. Siffa na huɗu, Allahumma rabbana lakal hamdu. Waɗannan su ne siffofi guda huɗu da ake da su. Rabbana walakal hamd, Rabbana lakal hamd, Allahumma rabbana walakal hamd, Allahumma rabbana lakal hamd. A da a ƙasar nan Allahumma rabbana wa lakal hamdu ake a duk masallaci. Asali duk wanda ya sani ya san haka da ake yi. Allahumma rabbana wa lakal hamd. Mafu duka waɗannan huɗu sun inganta a hadisai cikin Bukhari da Muslim. Muhimmin abu ƙarƙashin su shine shi ma at-tanawwu, yin fuskokin duka. Wannan lokacin kai Allahumma rabbana wa lakal hamd, a wata raka'a ka ce Allahumma rabbana lakal hamd, a wata sallah ka ce Allah ka ce rabbana lakal hamd, a wata sallah ka ce Allahumma rabbana lakal hamd. Waɗannan fuskoki guda hudun duka a riƙa aiki da su. Rabbana wa lakal hamd, ya mahalicinmu, lakal hamd, yabo da godiya naka ne, hamdan kasiran tayyiban, godiya da yabo kasiran mai yawa, tayyiban wanda yake mai daɗi, mubarakan wanda yake mai albarka, fihi a cikinsa. Mafhum? Tayyib. Kana iya cewa rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Kana iya cewa allahumma lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Kana iya cewa allahumma rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Kana iya cewa allahumma rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Shi ma kai fuskokinsa daga lokaci zuwa lokaci. Wannan addu'a ta biyu kenan a babin, sai kuma addu'a ta 40 a littafi din, kuma ta uku daga wannan babi, kuma ta ƙarshe insha Allah. Ikra ya Ustaz.
ملء السماوات وملء الأرض وما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد، وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. ملء السماوات وملء الأرض.
السماوات وملء الأرض.
وما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد.
وما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد.
أهل الثناء
أهل الثناء والمجد.
أحق ما قال العبد.
أحق ما قال العبد.
وكلنا لك عبد.
وكلنا لك عبد.
اللهم لا مانع لما
اللهم لا مانع لما أعطيت.
ولا معطي لما منعت.
ولا معطي لما منعت.
ولا ينفع ذا الجد منك الجد.
ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Wannan ita ce addu'a ta uku: mil as-samawati wal ardi wa ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd, ahla ath-thana'i wal majd, ahaqqu ma qala al-abdu wa kulluna laka abdun. Allahumma la mani'a lima a'tayt wa la mu'tiya lima mana'at wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Wannan hadisi asalin riwaya ne na Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Asalin sunansa shine Sa'ad bin Malik bin Sinan radiyallahu anhu. Imam al-Bukhari rahimahullah ya maimaita hadisan a wurare da dama, ambatan farko ya kawo shi hadisi na 95 cewa in ka kammala addu'a ta biyu, rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, sai ka dora wannan mil as-samawati wal ardi. Duka kana tsaye fa bayan dagowa ruku'i gabannin ka je sujada. Kana cewa rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, yayyan halitta ya ce mala'iku tsere tsere suke wajen rubuta maka lada, har competing suke da juna dan a ga waye zai rubuta maka ladanka saboda muhimmancinsa da yawansa. Mil as-sama, wannan hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi din, wato yabo da godiya mai yawa, mai daɗi, mai albarka a cikin, to mil as-samawati wal ardi, cikin sammai da ƙasai. Yabo da godiya gare ka Allah muna yi ne cikin sammai da ƙasai, wa ma bainahuma, da cikin kuma abin da ke tsakaninsu, wa mil ma shi'ta min shay'in ba'at, da kuma cikin dukkan wani abin da Allah kake so bayan waɗannan, duk mun yaba maka, mun gode maka. Ahalas sana'i wal majdi, Allah ta'ala ma'abocin yabo ne da kuma ƙoƙari, wato tsayawa akan abin da yake yi subhanahu wata'ala. A haqqu ma qala al-abd, wannan shine mafi dacewan abin da bawa yake faɗa zuwa ga Allah. Wa kulluna laka abdun, kuma dukkaninmu a wurinka Allah a matsayin bawa muke mu musulmi. Bi ma'ana dukkaninmu a matsayinka ibadu ne, amma sai aka ce wa kulluna laka abdun dan a nuna ƙauna da soyayya da ukuwa tsakanin al'umma, sai aka ce wa kulluna laka abdun, ai wa kulluna laka abdun ka jasadin wahidin. Mafhum? Allahumma ya Allah, la mani'a, babu wanda ya isa ya hana, lima mana'ata, na abin da ka bayar. La ɗin nan ita ce ake cewa la annafiya lil jins, wanda takan yi aikin inna wa anna ne idan an samu sharuɗa guda huɗu. Daga cikin siffar da shine tana sa wa mubtada mai fataha ba rufu'a, wajen aka ce la mani'a, kamar yadda inna wa anna suke sa nasaba, to ita ma haka take yi. Ta zo a Qur'ani, in ka ce la ilaha illallah ko a kalmar shahada ita ce la ilaha, saboda la annafiya lil jinsi ne. Mafhum? Tayyib. Don haka la mani a babu wanda isa hana limama na ata ga abin da ka bayar ya Allah. Wala mu'tiya, la mani lima ataita, babu wanda isa hana abin da ka bayar. Wala mu'tiya lima mana'ata, babu wanda isa bayar da abin da ka hana. Wala mu'ti, ba mai bayarwa, lima mana'ata, ga abin da ka hana. Wala yanfa'u dhal jadd minkal jadd, bai amfanarwa ma'abocin wadata, wadata gare ka ba ta da amfani. In mutum ya fi kowa arziki a duniya da ƙoƙarin ciyar da arziki don Allah, wannan arzikin ba Allah yake yi amfani ba, sai dai amfani bayan Allah. Don Allah bai son ka sai abinci ka bashi, bai son ka gina masa gida. Ko cewa da aka yi mu taimaki addinin Allah, Allah zai taimake mu, ai ba Allah muke ba wa kuɗi ko wani abu ba, ‘yan uwanmu muke yi wa wannan aikin kuma Allah ya ba da lada. Amma shi Allah ta'ala, ƙoƙarin mai ƙoƙari, arzikin mai arziki baya amfanar da shi. Ba abin da Allah yake buƙata a wurin ɗan adam. Shi yasa ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwar razzaqu dhul quwwati matin. Ko da cikin suratul Zariyat ko aya ta nawa? 56 da 57.
Da 58. Jazakallahu khaira. Kaga inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Kuma bai buƙatar mu ciyar da shi. Allah bai buƙatar komai a wurin kowa. Mu yanzu a duniya dan adam yana iya mai da kai wani abu in Allah ya hukunta ya zama sababi, amma a wurin Allah ba abin da sai mun yi zama kaza. Misali yanzu idan kana da iyali kuka yi aure, ana ce maka magidanci dalilinta. Ran da babu ita zaka iya mallakan gida, amma kai ba magidanci ba ne. Ita ba ta zama matar aure sai da miji. Ran da aka kulla aure, to dalilin wannan auren kame da ita matar aure. In babu kai ba wanda ta aura, ba ta zama matar aure ba. Mafhum? Tayyib. Me yake wannan? Cewa wani ne yayi tukunna kaza ba kaza. To duk wata ni'ima a duniya Allah yakan sa wani ya zama sanadin samun ka, amma Allah kadai ne mai bayarwa. Amma mu kuma babu wani abin da wai san da muka yi tukunna muka mai da Allah ya zama Allah. Duk siffofin Allah da sunayen sannan, ko da mu ko babu mu, wallahi haka yake. Ba mu mai da shi haka ba. In yau muka ki bauta Allah, wai rashin bautan bai hana shi zama a matsayin wai shi ake bauta ba, bai kore masa uluhiyya tasa ba. In yau duk duniya ta karyata Allah ya halicci duniya, bai kore ma Allah a matsayin ar-rabbu ba. In yau kowa ya yi inkarin mulkin Allah, wallahi bai kore Allah a matsayin almaliku ba. Babu wani abun da wai sai mun yadda ko sai mun yake tabbatar wa Allah wannan, babu shi. Mu ne a duniya sai an yi wani abu, wani abu yake mai da kai wani abu. In ba haka ba zai taɓa yiwa ba. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala ya ba mu ikon ƙara imani da shi subhanahu wa ta'ala. Na'am. Za mu tashi babi na 19 insha Allah. Du'a sujud. Addu'o'i da ake yi a cikin sujada na sallah insha Allah. Idan ana sallah aka yi sujada, a kowane raka'a muna sujada guda nawa? Guda biyu a sallan farilla. Muna sujada guda biyu a sallan farilla da nafila. To a kowane sujada ana iya karanta wasu daga cikin waɗannan insha Allah. A wannan babi malam ya kawo mana addu'o'i daban-daban guda bakwai. To ma iya cikin at-tanawwu, wannan lokacin mu yi aiki da wannan, wancan lokacin mu yi aiki da wannan. Ko a wannan raka'ar ka karanta wannan, a raka'a ta biyu ka karanta wannan, raka'a ta uku ka karanta wannan, raka'a ta huɗu ka karanta wannan. Ko a cikin wannan sujada kai wannan, wannan sujada kai wannan, wannan sujada kai wannan, wannan sujada insha Allah ta'ala sai kai wannan. Mafhum? Insha Allah. Na'am, bismillah.
سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى.
ربي الأعلى.
سبحان ربي الأعلى.
سبحان ربي الأعلى.
سبحان ربي الأعلى.
سبحان ربي الأعلى. Tabbas wannan yayi wa ustaz daɗi sosai. Ai yadda ya maimaita, kaga ba inda muka more kamar wannan. San da mana kafa uku kamar muna sallah da ustaz. Jazakumullahu khaira. Subhana rabbiyal a'la asalin hadisi ne, riwaya na Hudhayfa ibn al-Yaman radiyallahu anhu. Hadisin ya cikin sunan na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alaihi. Ya kawo shi a hadisi na 262. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya tabbatar da cewa hadisi ne ingantacce. Ana so a cikin sujada mu karanta subhana rabbiyal a'la. A ruku'i mun ce subhana rabbiyal azim. Wannan kuma mun ce al'a'la. Bambancin azim girma, al'a'la kuma maɗaukaki. Sarki ya tabbata ga mahalicinmu wanda yake al'a'la, maɗaukaki. Shi yasa ya zama a Qur'ani akwai suratul a'la, sabbih isma rabbikal a'la. Kaga sabbih isma rabbika al'a'la alladhi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada. Wannan yana ishara zuwa ga uluwi ne na Allah subhanahu wata'ala, cewa Allah ya ɗaukaka subhanahu wata'ala, ya ɗaukaka zuwa saman sama ta bakwai insha Allah. To subhana rabbiyal a'la, mafhum? Tayyib. Wannan a cikin sujada ake karantawa. Sai kuma sujada sau nawa aka kira shi a Qur'ani? Bari in gwada harjinku. Ustaz, ka zo ka canki na ruku'i. Arama baka harji ko?
Yanzu kake koya, amma kana ƙoƙari ai. Wa zai gwada? Kalmar sujada da kuma kalmar da aka ciro ta daga sujada ya zo sau 91 a Ƙur'ani. Sau 56 a cikin 91 ya zo a matsayin ismi ne, abin da Bature ke cewa noun. Noun ya zo sau 56. Wannan ke bayyana maka an ambaci sujada da yawa a Ƙur'ani ma fiye da ruku'i. Dan ruku'i guda goma sha nawa? 15, wannan 91. Kuma ka san ko a sallah ma ai sujada ta fi yawa fiye da ruku'i. Sannan babu wata ibada a cikin da take kusantar da kai ga Allah kaman sallah. Babu wani lokacin da kake kusa da Allah kaman kana sallah, saboda shi ne lokacin da kake ganawa directly da Allah. Kai tsaye kake ganawa da shi subhanahu wata'ala. Sannan a cikin sallar babu inda kake da kusanci da Allah subhanahu wata'ala kamar lokacin da ka sa goshinka a ƙasa. Shi yake ƙara tabbatar da ubudiyya da kaskantarwar da kai da tawali'un ga Allah subhanahu wata'ala. Mun amince mu bayi ne. Haka zaka ɗauki wannan goshi mai daraja da hancinka da tafin hannoninka da gwiwarka da ainihin yatsunka, gabbai guda bakwai, hannaye biyu, gwiwa biyu, kafa guda biyu, ƙarshen su ya zama shida ko? Goshi da hanci shine na bakwai, guda biyu ana irga su a matsayin ɗaya ne. Babu inda kake kusanci da Allah kaman wannan. Sannan ba inda kake nuna kaskantar da kai ga Allah kaman kana sujada. Kuma in ba Allah ba, waye zaka zo gaban sa ka tsuguna haka ka masa haka? Haba jama'a, ka kwatanta mana ka gani. In ba Allah ba, wa zaka yi wannan? Ai babu shi. Wannan wuri ka tsuguna, ka sanya gwiwa a ƙasa, hannu a ƙasa, kafa a ƙasa, goshi a ƙasa, hanci a ƙasa, in ba ga Allah ba, ina za a yi haka? Wannan na Allah ne kaɗai subhanahu wata'ala. Na'am. To haka subhana rabbiyal a'la, tsarki ya tabbata ga mahaliccinmu al'a'la wanda yake maɗaukaki. Na'am.
سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك.
Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika.
اللهم اغفر لي.
Allahumma ighfir li. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik Allahumma ighfir li. Wannan hadisi riwaya ne na Imam Bukhari rahimahullah, hadisi na 794, kuma hadisi ne na Ummul Mu'minin wal Mu'minat na Aisha radiyallahu anha bintu As-Siddiq, As-Siddiqa bintu As-Siddiq, mace mai tsananin gaskiya kuma 'yar gidan dattijo mai tsananin gaskiya. In ka ji an ce As-Siddiq, su ne irin dattawan nan a ce kaiwa ne ai dattijon arziki ne. To su ne su Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Tun a wancan zamanin in ka ji ana maganan dattawan arziki, to irin gidan su Abubakar Siddiq kenan, gidan dattawan arziki ne. To kuma ta samu tarbiyya, ita ma sai ta zama dattijuwar arziki, As-Siddiqa bintu Siddiq. Wannan addu'a ita ce the same ake karantawa a ruku'i, mun karanta ta a baya in ba ku manta ba, kuma ita ce a cikin sujada. Shine subhanaka allahumma rabbana, sarki ya tabbata gare ka ya Allah mahaliccinmu, wa bihamdik, tare da yi maka godiya, Allahumma ya Allahumma ghfirli, Allah ta'ala ka gafarta mu. Allah ta'ala kai me? Ka gafarta mu, rabbi ghfirli. To ana karanta ta a ruku'i kuma ana karanta ta a sujada. Na'am, sai kuma addu'a ta 43 a wannan babi na 19 insha Allah. Na'am.
سبوح قدوس رب الملائكة. سبوح قدوس.
Quddus.
رب الملائكة والروح.
Rabbul mala'ikati wa wannan hadisi shi ba a manta ba mun karanta shi ai a baya ko a babin ruku'i, idan an koma za a same shi, hadisin Muslim ne, hadisi na 187, subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh.
Ana muku tambayoyi akan me ake nufi da ar-ruh, kuka kawo cewa mala'ika Jibril ne, wani kuma ya ce Annabi Isa. Muka rinjayar akan cewa mala'ika Jibril ne saboda dalilai da aka kawo na ayoyin Qur'ani da makamantansu da kuma ka'idar itinabi da ke ciki, zikiril khas ba'da al'am, insha Allah. Sai addu'a ta 44, na'am.
اللهم لك سجدت وبك آمنت ولك أسلمت، ولك أسلمت. سجد وجهي للذي خلقه وصوره وشق سمعه وبصره. تبارك الله أحسن الخالقين. اللهم لك سجدت وبك آمنت.
اللهم لك سجدت وبك آمنت.
ولك أسلمت.
ولك أسلمت.
سجد وجهي للذي خلقه وصوره.
سجد وجهي للذي خلقه وصوره.
وشق سمعه وبصره.
وشق سمعه وبصره.
تبارك الله أحسن الخالقين.
اللهم لك سجدت وبك آمنت ولك أسلمت. سجد وجهي للذي خلق وصوره وشق سمعه وبصره. تبارك الله أحسن الخالقين. Wannan hadisi asali hadisi ne na riwayar Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu anhu, iya Sahihu Muslim, hadisi na 771 insha Allah. Allahumma ya Allah, laka gare ka, sajadtu na yi sujada. Saboda ai goshinka na ƙasa kake yi, sai zaka ce ya Allah gare ka na yi sujada. Wannan ke tabbatar mana a kowace gaba na sallah sai kaga akwai nau'in tauhidi na keɓantuwan Allah da wannan ibadar da ake masa saboda muhimmancin sallah. Allahumma ya Allah, laka gare ka, sajadtu na sanya goshina a ƙasar nan. Wa bika amant, zuwa gare ka na yi imani. Wa laka aslamt, gare ka na miƙa wuyana. Sajada wajhi, na yi sujada da fiskata, lillazi ga wanda khalaqahu ya halicci fiska da ita fiskar da aka sa a ƙasa da Allah ne ya halicce ta. Wa sawwarahu, kuma ya suranta fiska da. Wa shaqqa sam'ahu, ya kuma tsaga jin a fiskar, a fiskar aka tsaga sai aka maka kunne da shi kake jin magana. Wa basarahu, kuma ya tsaga gani aka fitar maka da ido a halittanka. Tabarakallahu ahsanul khaliqina. Sarki ya tabbata ga Allah mafi ahsanul khaliqin, wato kenan mafi ingancin masu halitta. Ba wai iya nufin wani na halitta ba ne, a'a, ko da wani ya kirkiro wani abu to halittan Allah yake kwaikwayo. Allah kuma shine ahsanul khaliqin. Yasa ya ce wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata alaqatan fa khalaqna al-alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata idhaman fa kasawna al-idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Wane sura kenan? Suratul Mu'minun. Ayoyi na nawa? Na'am, 12, 13, 14. Sai ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Aya ta 15 sai ce thumma innakum ba'da zalika, bayan nan kuma za a ɗauki rayuwarku. Na 16 ce thumma innakum yawmal qiyamati tub'athuna, sannan gobe kiyama kuma za a yi me? Za a tada ku. Yace wa laqad khalaqna fawqakum sab'a tara'iq. Wani abu sai Qur'ani. Qur'ani ya iya magana. Allahu akbar. Magana sai Allah subhanahu wataala. A kawo maka ita daki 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 daki, kana binta, kana jin tana ratsa, kuma babu gyara a ciki. Da Allah ya kira halittar mu sai ya ce tabarakallahu ahsanul khaliqin. Abun mamaki, duk abin da Allah ya halitta a duniya zai wahala ga inda yake yaba halitta irin halittar da ya maka da ya mini yayi wa sauran ƴan uwanmu mutane. Yana da wahala ka ga wani wurin da Allah yake yaba halitta. In a girma ne, ai akwai halittar sammai, ai akwai rana. Akwai rana, amma kyan halitta Allah yana kwata yawaita yaba kyan halittar mu. Mu mutane da ya halicce mu, kuma za ka gane haka cewa ka amince. Yanzu misali, babu halittar da tafi ka ƙarfi? Akwai. Wace dabba misali? Zaki. Yanzu a zo a same ka a ce, "Ustaz, za a mai da kai zaki." Da Allah kana so? Eh? Ba ka so. Sannan akwai halittar da in ka ganta ma a cikin gidanka guduwa kake mata, saboda kana tsoronta, kamar me? Maciji. Kana ganin dogon maciji sai ka watse. Amma a ce za a mai da kai maciji, kana so? Tare da ka guje shi kana tsoro, ba ka so. In girma ne, akwai halittun da suka fi ka, kamar me? Ga giwa, a ce za a mai da kai giwa. Rashin yadda da a canja maka halittan, ka amince naka ya fi kyau ne. To yanzu yadda Allah ya yi kan nan, sai a ce yanzu gashi don a sauwaƙa maka halitta, an baka zaɓi. Yanzu ka gan aka kira ni a ba Isa, to sai na waiwaya nake ga bayana ko? Yanzu a ce za a ƙara maka ido biyu a baya, kai ido huɗu. Kana so? Wallahi ba mai so, kuwa zai ce a biyun ya isa. Kaga kenan ba ka ƙalubalantan halittan Allah, ka san tafi kyau. In aka ce za a ƙara maka ido ɗaya a gaba ya kai uku, ba ka buƙata. Hannayen nan a ce za a ƙara biyu su zama huɗu, kana so? Ba ka so. To za a rage guda ɗaya, kana so? Kafafuwa za a ƙara maka guda huɗu, saboda yanzu tunda akwai jarrabawan man fetur, za a maka huɗu, biyu idan ka gaji sai ka mai da biyu reserve, sai ka yi tafiya da biyu, ba shi kenan ba? Kana son ƙarin biyu? Kaga ai babu wanda ke buƙata. Kaga wannan yake bayyana maka wai mu da kanmu mun amince halittan da Allah ya mana ba ma bukatan gyara ko na sakan ɗaya. Amma fa mai abin hawa taya biyu yana bukatan mai taya nawa? Hudu. Ana ce a je keken ka koma can za a baka mota, zaka ce na gode, Allah ya saka da alheri. Ba kake yi ba? Amma da yake mota ne dan adam ne, take daga an ƙara tayo sai ka ce yayi. Kana aiki da manual, aka ce ga auto, sai ka ce tayi. Haka tana nan babu AC, aka baka mai AC, kana so? Kaga in dan adam ne yayi, muna buƙatan canji. Shi yasa yau kana ba wa ɗanka ko ƴarka iPhone 10, sai a ce ya wuce wannan, wai ke magana yanzu Pro Max ake kaza. So duk abu da ɗan adam yayi ana son canji, amma wanda Allah ya ba abin da kake so a canja. Yanzu a duk jikinka Allah ya halicce ga mun abu ɗaya da kake so a yanzu a ƙara maka adadinsa ko a rage maka. Eh? Yanzu Imamu Malik rahimahullah, wata ran iya zaune a gida sai wani mutum ya zo ya masa tambaya, sai ya ce, "Ana qultu li zawjati anti taliqa in lam takuni ahla min al-qamar." Shi ya ce wa matarsa, "Wance na sake ki in dai har matar ba ta fi wata kyau ba." In dai matarsa ba ta fi wata kyau ba, to ya sake ta. Na'am. Bayan ya faɗi maganan kuma sai ya gagara hukunci, shin da matarsa da wata wa ya fi kyau? To kaga yayi conditional talaq, wato at-talaq ala shart. Yanzu dole ya bincike, in wata ta fi matarsa kyau, aurensa ya mutu, amma in matarsa ta fi wata kyau, auren bai mutu ba. Ya rasa yadda zai sai tafi wajen Imamu Malik tambaya. Ya samu Imamu Malik a dare, ya ce bisa ga abin da na gaya wa matata, kuma na shiga rudani, na gagara gane da mutum da wata wanne fi kyau, da iyalina da wata. Imamu Malik ya daga kai a dare, ya kalli wata, ya kalla, ya kalla, ya ce, "Kai, a fahimta ta, in my opinion, gaskiya wata ta fi matarka kyau, don haka aurenka ya mutu." Hankalin mutumin nan ya tashi, ya fito a gida. Yana fitowa sai ci karo da Imamu Shafi'i rahimahullah, shi kuma ɗalibin Imamu Malik ne, dan yayi karatu gaba gare shi. Sai ya tambaye shi, "Masu'al wa mal ijaba, wace tambaya kai wa malam kuma wace amsa malam ya baka?" Manufarsa dan ya karu shi ma da ilimi. Ya san tambaya kai da Allah me tambaya da amsa dan mu ma mu fa'idantu. Yace ga abin da na gaya wa matata, kuma in tambayi malam, malam ya ce fa gaskiya wata ta fi matata kyau, don haka aure na mutu, kuma gaskiya ina son matata. Imamu Shafi'i rahimahullah ya ce haka malam ya fara? Ya ce to mu koma wajen malam nan.
Ni ina ga ina da ƙarin, ina da fahimta saɓanin ta malam, amma mu je gabansa. Suka zo gaban Imamu Malik, ya ce masa, "Malam, ga abin da ya ce ka bashi amsa." Ya ce eh. Ya ce, "Amma malam, an ban dama ne magana?" Ya ce, "An baka dama, yi magana, Allah ya maka albarka." Imamu Shafi'i ya ce, "Ni ina ga malam kaman fa matarsa ta fi watan nan kyau." Ya ce, "Ha, ba za a yi, kalli fa wata." Ya ce eh. Ya ce, "Amma ina da dalili." Ya ce, "Ta faɗi dalilinka." Ya ce Allah ta'ala ya ce, "Wattini wa zaitun wa turi sinin wa hadha albalad al-amin, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim." Cikin suratul Tin aya ta 4 Allah ya ce mun halicci mutum a mafi kyawun daidaituwa, mafi kyan structure. Yana karanta ayar sai Imamu Shafi'i Malik rahimahullah ke cewa, "Alhaqqu ahaqqu ayyutaba." Ita gaskiya a ko ina ita ya dace a bi. Akhta Malikun wa asaba Shafi'i. Sai ce ni Malik malami na ya kuskure, ɗalibi na Imamu Shafi'i ya dace. Bawan Allah, ka je gida, auren ka nan bai lalace ba. Take sai ya bar hujjarsa, sai ɗauki hujjar ɗalibinsa. To wannan su ne malamai masu yi don Allah. Shine ba su fargaban su canja fatawa. Kuma haka ake so in kana ɗalibin ilimi ko malami, duk inda kai fatawa kaga abin da yafi naka ƙarfi, to ka canja. Kullum kai in ka gani ka canja. Yasa mukan daure duk abin da muka samu hujja da ta fita mu ƙarfi, sai mu ajiye mu ɗauki wani. Wannan ba wai kayi tubka da warwara ba ne, ka nuna cewa alama cewa don Allah kake yi. Mafhum? Tayyib, Allah ya sa mu wanye lafiya. Na'am. Addu'a ta 45 a babi na 19. Na'am.
سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. سبحان ذي الجبروت
Subhana dhil jabarut
والملكوت والكبرياء والعظمة.
Wal malakuti wal kibriya wal azama. Wannan hadisi ai mun karanta shi ba da dadewa ba ko? Hadisi ne na Nana Aisha radiyallahu anha, riwayar Muslim, hadisi ya 400 da nawa muka ce? 487 zai zama. Subhana, tsarki ya tabbata ga zil jabarut, ma'aboci tilastawa, wal malakut, da mulki, wal kibriya, ma'aboci kamala a girma nasa, wal azma, kuma ma'aboci girma, subhanahu wa ta'ala. Na'am, sai kuma addu'a ta 46, wanda kuma ita ce ta nawa a babin? Za ta zama addu'a ta shida. Na'am.
اللهم اغفر لي ذنبي كله، دقه وجله، وأوله وآخره، وعلانيته وسره. اللهم اغفر لي ذنبي كله.
اللهم اغفر لي ذنبي كله.
دقه وجله.
دقه وجله.
وأوله وآخره.
وأوله وآخره.
وعلانيته وسره.
وعلانيته وسره. اللهم اغفر لي ذنبي كله، دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. Wannan hadisi riwaya ne na Abu Huraira radiyallahu an Abdurrahman bin Sakhar, iya cikin Sahihu Muslim, hadisi ne na 473 a wurin Imam Muslim, na 483 a wajen Imam Muslim. Allahumma ighfir li dhanbi kulla, ya Allah ta'ala ka gafarta mini zunubaina, kulla, dukkaninsu. Dukkahu shine qalilahu, zunuban yan kaɗan ɗinsu, wa jilla wa kathirahu, da kuma da yawansu. Zunubaina kaɗan da mai yawa, Allah ka gafarta mu. Wa awwalahu, da na farko, wa akhirahu, da na ƙarshe, wa alaniyatahu, da kuma wanda suke bayyane, wa sirrahu, da kuma wanda suke me waɗanda suke ɓoye, duka ya Allah ta'ala ka gafarta mini su. Allah ka gafarta mana zunubanmu gaba ɗaya. Sai addu'a ta bakwai a babin, ta 47 a littafin. Na'am.
اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، وأعوذ بك منك، لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك.
اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك.
وبمعافاتك من عقوبتك.
وبمعافاتك من عقوبتك.
وأعوذ بك منك لا أحصي ثناء عليك.
وأعوذ بك منك
أنت كما أثنيت على نفسك.
أنت كما أثنيت على نفسك. Wannan hadisi riwaya ne na Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha, iya Sahihu Muslim, hadisi na 482, yana bayan wancan hadisi din. Allahumma, ya Allah, inni, lalle ni, a'udhu, ina neman tsari, bi ridaka, da aiki da yardarka, min sakhatika, daga fushinka. Ina roƙon ya Allah ta'ala ka bani yardarka da zai nisantar da ni daga fushinka. Wa bi mu'afatika min uqubatika, kuma ina neman afuwa taka, lafiya taka da zai kare ni daga azabarka, punishment ɗinka. Wa a'udhu bika minka, ina neman tsari da kai, minka, daga fushinka. La uhsi sana'an alaik, ba ni da ikon irge kididdige yabo da ka cancanta a yaba maka da shi. Anta, kai Allah, kama asnaita, kamar yadda kai yabo, ala nafsika, ga kanka. Ni ba zan iya yabonka kamar yadda kai ba kanka ba, subhanahu wa ta'ala. Ita ba wannan addu'a ana karanta ta a cikin me? A cikin sujada. Waɗannan su ne addu'o'i guda bakwai da ake yi a cikin sujada. Ina fatan ana haddace su duka. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Na'am, bismillah. Du'a'ul jilsa bayna sajadatayn. Addu'a da ake yi tsakanin sujada guda biyu shine bayan ka yi sujada ɗaya, ka sa goshi a ƙasa, ka ɗago, ka zauna, gabanin ka koma sujada ta biyun nan, tsakanin sujada da sujada ana karanta wannan addu'a na.
اغفر لي، رب اغفر لي، رب اغفر لي.
Bighfirli.
رب اغفر لي.
Rabbi ghfirli. Wannan hadisi ne na Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu an, riwaya na hadisin Imam Muslim, yana bayan hadisi na biyu da muka karanta, hadisi na 484, wancan da uku, wancan da biyu, haka suke a jere. Cewa fiyayyen halitta idan ya dago a sujada, bayan yayi sujadan farko ya dago, Allahu akbar, sai ya ce me? Rabbi gifirli, rabbi gifirli. Amma hau ba kafa biyu kadai ba, in kai huɗu ko biyar ko shida duk ba kai laifi ba, saboda hadisin ba ya takaita a biyu ba ne. Hadisin Huzaifa ne wanda fiyayyen halitta yayi sallah, wanda Abdullahi ibn Abbas iya tare da shi, wanda ya karanta Baqara, yayi Nisa'i tukunne da Ali Imrana. To a nan ne ya rabbi gifirli, rabbi gifirli, amma bai takaita akan cewa wai kafa biyu kadai ake yi ba. Mu kiyaye, in kai biyu ba kai laifi ba, amma in ka ƙara uku ne ko huɗu ko biyar ko shida ko bakwai ba kai laifi ba. Dan ya ce yana ta rabbi gifirli, rabbi gifirli kwatankwacin sujada da ya mai tsawo. Kaga kenan ai ba kafa biyu aka karanta ba. Kawai misali ya bar cewa yana ta rabbi gifirli, rabbi gifirli, sai ya kira biyu a babin misali, amma ba a babin alhasr ba ne. Mafhum? Tayyib, na'am.
اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني.
اللهم اغفر لي وارحمني.
واهدني واجبرني.
واهدني واجبرني.
وعافني وارزقني.
وعافني وارزقني.
وارفعني.
وارفعني. Allahumma ghfir li, ya Allah ta'ala ka gafarta mini. Wannan hadisi shi kuma riwayan sahabi ne. Wani sahabi ya ruwaito shi? Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu. Hadithin Tirmizi, hadisi na 284, kuma hadisi ne hasan. Yana iya karanta Allahumma ghfir li, ya Allah ka gafarta mini, warhamni, Allah ta'ala ka mini rahama, wahadini, Allah ka shiryar da ni, wajiburni. Me wajiburni a nan? Ka tulasta ni ko ka dora ni? Ma'anansa a nan wurin kuma shine Allah ka azurta ni, ka wadatar da ni.
Ba daga kalman wancan zul jabarut ba ne. Allah ka wadatar da ni shi yake nufi a nan wurin. Wa afini fa, kuma Allah ta'ala ka kare ni ko ka mun ka nisantar da ni daga bala'i. Warzuquni, Allah ta'ala ka azurta ni. Wajibirni, Allah ka wadatar da ni. Warfa'ani, Allah ta'ala ka ɗaukaka ni. Mafhum? Tayyib. Wannan ita ma ana iya karanta ta baina sajadatayn, tsakanin sujada guda nawa? Guda biyu. Saboda ƙarancin lokaci za mu dakata a nan. Insha Allah ta'ala za mu tashi a darasi na 9 insha Allah ta'ala akan du'a usjudit tilawa. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah ka ji kan iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu. Allah ka gafarta musu, Allah ka yafe musu, Allah ka kai haske zuwa ga kabarinsu, Allah ka rayar da mu akan addininka, ka ɗauki rayuwarmu akan imani. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.